Dole ku zama mutane waɗanda suke iya kallon matsala, su gano matsalan ma ita kanta gundarinta, ba wai matsalan a dunkule ba, a'a, matsala a gundari, sannan kuma su iya tantance abubuwan da aka ɗauka haka ne kuma ba haka ba ne, sannan kuma su iya kawo abubuwa da za su iya samar da maganin wannan matsalan waɗanda kuma tabbatattu ne, abin da ake ce mawa evidence based solutions. Misali, yanzu sai a zo a ce a Najeriya duk wani shiri da aka samar da za a tallafa wa talakawa sace kuɗin ake yi, ko kuma an raba kuɗaɗen noma mutane suna zuwa ne ko su yi aure da kuɗin, ko su yi mashina, ko su ɗinka manya-manyan shaddodi haka da sauransu. Ka zama mutum wanda zai ce duk da cewa akwai hakan, menene ya jawo hakan, me yasa hakan yake faruwa? Ko kuma a'a, ai ba kowa ba ne wanda an bashi kuɗi yake zuwa haka. Komin kankantan jama'an da suke aikata wannan abun da ba shi ba ne da wannan kuɗaɗen tallafin, akwai masu aikata daidai. Sai ka tambaya ka ce, to shin yaya ake a samo irin wayannan? Su kuma wani irin abubuwa aka yi? Su ne suka raba tallafin? Wani irin tsari suke amfani da shi? Su nawa ne? Ya yawan su? Da wani kayan aiki suke amfani wajen zaƙulo waɗanda za a ba wa tallafin nan domin tallafin nan ya aiki? Idan mutum baka zama wanda yake iya nazari ya mayar da hankali kan gundarin matsala da yanda za a samu maganin matsalan ba, to gaskiya samun scholarship, musamman a ɓangaren social sciences, kai har ma da sauran abubuwa da ya shafi kimiyya, zai baka wahalan samu.